Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jam'iyyar Labour ta lashe zaɓen Birtaniya, tuni Firaminista mai barin gado Rishi Sunak ya rungumi kaddara. Masu bawa jam'iyyar Democrats gudunmawar kuɗaɗen yaƙin neman zaɓe sun fara janye jiki daga goyon bayansu ga shugaba Joe Biden na Amurka. Gwamnatin Najeriya ta ce yarjejeniyar Samowa da ta sanya wa hannu da ake ta cece kuce a kanta, bata wato ba ko sadara guda a cikinta da ke neman biyan bukatun masu neman jinsi.
Kafin a sa hannun nan sai da aka kafa kwamiti aka tantance cikin wannan ka'idoji babu guda ɗaya da ya saba ma dokan Najeriya kuma al'adunmu. Duk wani maganganu da ake na riɗi cewa wai an kawo wannan saboda wani abu daban, to gaskiya ba haka magana take ba.
Har wa yau a Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta amince da ƙudurin dokar nan da ke neman kafa hukumar bunƙasa yankin Arewa ta Tsakiya.
Yanda ake ba wa yancan kuɗi suke aiki, mu ma kaga sai a ba mu kuɗi, mu ma mutanen mu sai a je a yi aiki. A ba da ruwan sha, a gyara hanyoyi, a bunƙasa noma, a taimaka ma al'umma.
To za a ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Jam'iyyar Labour ta lashe zaɓen Birtaniya kuma tana kan hanyar samun gagarumin rinjaye. Tuni Prime Minister mai ci Rishi Sunak na jam'iyyar Conservatives ya rungumi kaddara tare da taya abokin karawarsa Keir Starmer da ya gaje shi murna. A jawabinsa na nasara a ƙwaryar birnin London, Mr. Starmer ya ce bayan shekaru 14 na mulkin 'yan mazan jiya, yanzu 'yan ƙasar sun rabu da alaƙaƙai.
You campaigned for it, you fought for it, you voted for it.
Ya ce kun yaƙin neman zaɓe, kun kada ƙuri'a, kun kuma yi zaɓen, yanzu Allah ya kawo sauyi, don haka canji ya fara nan take. To a jam'iyyar Conservatives ta Prime Minister mai barin gado Rishi Sunak kuwa an fara cece kuce kan gagarumin kayan da jam'iyyar ta sha a zaɓen. Wasu fitattun 'yan jam'iyyar na kunkunin cewa rikicin cikin gida ne ya kayar da su. Bangarorin da ke adawa da juna na ta neman ɗorawa juna alhaki. Sai dai kamar yadda tsohon sakataren tsaron ƙasar Grant Shapps ya bayyana, jam'iyya ba ta cin zaɓe sai 'ya'yanta sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Shi kansa da ƙarin wasu ministocin gwamnati bakwai sun rasa kujerunsu. Jagoran jam'iyyar Reform mai ra'ayin kawo sauyi Nigel Farage ya ce siyasar Burtaniya ta gamu da wani gagarumin juyin waina. To ko wane ne sabon Firaministan na Burtaniya? Keir Starmer dai wato ya shiga siyasa ne shekaru 10 kacal da suka gabata bayan ya shafe tsawon lokaci yana aiki a matsayin lauya, ciki har da wanda ya taɓa zama babban mai gabatar da ƙara na Ingila da Wales. Ya yi rawar gani sosai, ya kuma yi suna wajen shari'o'in kare haƙƙin bil'adama. Kamar yadda ya ta ƙoƙarin tunatar da masu jefa ƙuri'a akai-akai, iyayensa ba masu ƙarfi ba ne, domin mahaifinsa malamin jiya ne a asibiti. Kana shi ne na farko a danginsa da ya samu sukunin zuwa jami'a.
While he's been ridiculed in British newspapers for his lack of charisma, voters appear to have embraced the
Wakilin BBC ya ce yayin da ake yi masa ba'a da rashin kwarjini a jaridun Burtaniya, da alama masu kada ƙuri'a sun ce sun ji sun gani, domin sun ba shi nasarar da aka shafe shekaru da dama ba a ga irin ta ba. Keir Starmer dai yana da 'ya'ya biyu kuma mai kishin ƙwallon ƙafa ne. Duk da ya zama shugaban jam'iyyarsa ta Labour, hakan bai sa ya yi watsi da tsaffin abokansa ba, domin yana yawan haɗuwa da su a wata majalisa da ke tsakiyar London a duk ƙarshen mako. Da kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wata babbar mai ba da gudunmawa ga jam'iyyar Democrat a Amurka ta janye daga taimakawa jam'iyyar har sai shugaba Joe Biden ya janye daga takarar shugabancin ƙasar. Abigail Disney ta bayyana wannan mataki nata ne a wata hira da gidan talabijin na CNBC. Mr. Biden na shan kiraye-kiraye na ya janye daga takara tun bayan rashin katabus a muhawararsa da Donald Trump na jam'iyyar Republican makon da ya gabata. Shugaban ya sake nanata cewa ba za a tirsasa masa janyewa ba. An buɗe rumfunan zaɓe a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar Iran wanda ake fafatawa tsakanin Sa'id Jalili mai ra'ayin mazan jiya kuma da kuma mai ra'ayin kawo sauyi Masoud Pezeshkian.
An samu ƙarancin fitowar masu kada kuri'a a zagayen farko, sai dai a wannan karan jagoran juyin juya halin musulunci na ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya yi kira da a ƙara ƙaimi, ko da yake a cewarsa rashin fita ba laifi ba ne. Zaben da yana zuwa ne a daidai lokacin da rikicin yankin wato a daidai lokacin da yankin na Gabas ta Tsakiya ke fuskantar ƙarin barazana sakamakon yaƙin Isra'ila a Gaza da kuma yadda takunkuman karya tattalin arziki ke tasiri akan ƙasar ta Iran. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, jam'iyyar Labour ta lashe babban zaɓen Birtaniya kuma tana kan hanyar samun gagarumin rinjaye. Tuni Prime Minister mai barin gado Rishi Sunak na jam'iyyar Conservatives ya rungumi kaddara tare da taya abokin karawarsa Keir Starmer da zai gaje shi murna. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sir Keir Starmer ya ce bayan shekaru 14 an kawo ƙarshen mulkin da jam'iyyar Conservative da 'yan mazan jiya ta ɗauka tana yi a Birtaniya, wanda hakan tamkar mayar da Birtaniya ne kan makomarta. Ya yi alkawarin kawo sauye-sauye a ɓangaren ci gaban ƙasa tare da ɓangaren ma'aikata.
Across our country, people will be waking up to the news.
Ɗaukacin al'ummar faɗin ƙasar nan sun wayi gari da labarin cewar an ɗage nauyin da ke kansu, an cire musu dukkan wani ƙangi da ya jima yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Relief that a weight has been lifted, a burden finally removed from the shoulders of this great nation.
A ƙasar nan mai albarka za mu iya tashi da safe mu yi tattaki da alfaharin cewar ƙasar da ta shafe shekaru sha huɗu da sauka daga tsari yanzu za ta koma kan makomar da muke fata.
And now we can look forward, walk into the morning, the sunlight of hope, pale at first, but getting stronger through the day, shining once again.
Tuni dai shi ma Firaministan Birtaniya mai barin gado Rishi Sunak ya amince da shan kayi tare da taya Mr. Keir murna. Da yake magana jim kaɗan bayan sake cin zaɓen kujerarsa ta ɗan majalisa, Firaministan mai barin gado ya bayyana cewar daren ya kasance mai tsauri kuma ya ɗauki alhakin rashin nasarar da jam'iyyarsa ta yi ta Conservative.
The Labour Party has won this general election, and I have called Sir Keir Starmer to congratulate him on his victory.
Jam'iyyar Labour ta yi nasara a zaɓen da aka gudanar, kuma na kira Sir Keir Starmer kuma na taya shi murna, na kuma taya shi murnar nasarar da ya samu.
Today, power will change hands in a peaceful and orderly manner, goodwill on all sides.
Yau an samu sauyin mulki ta hanyar zaman lafiya da tsari da fatan alheri daga dukkan ɓangarorin.
That is something that should give us all confidence in our country's stability.
Wannan abu ne da ya kamata a ce ya ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa kan daidaituwar ƙasarmu da ɗorewarta.
The British people have delivered a sobering verdict tonight. There is
Wannan dai shine zaɓe da aka samu ƙarancin fitowar masu kaɗa ƙuri'a a baya-bayan nan a Birtaniya.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. Idan ko muka je Najeriya, gwamnatin ƙasar ce ta ce yarjejeniyar Samowa da ta sanya wa hannu da ake ta cece kuce a kanta bata saba wa dokokin ƙasar ba. Masu suka yana cewa matsin lamba ce ta sa Najeriya ta amince da yarjejeniyar, inda suke zargin cewa tana kunshe da wani ɓangare da ya tilasta wa ƙasar nuna goyon baya ga masu neman jinsi kafin ta samu tallafin da ke ƙarƙashin yarjejeniyar. Wani abu da ya saba wa dokar ƙasar. To sai dai gwamnatin Najeriya ta musanta wannan zargi, kuma a hirarsa da Awwal Ahmad Janyau, ministan watsa labaran ƙasar Muhammad Idris ya ce sai da aka yi nazari sosai akan yarjejeniyar kafin amincewa da ita.
To na farko dai ita wannan wato yarjejeniya ta Samowa, kamar da kai bayani, wani shiri ne da aka yi tsakanin ƙasashen wato Afirka da Caribbean da kuma mutanen Pacific, wato ƙasashen da ake ce a turanci ake ce ma OACPS a ɓangare da yake nan. Sannan kuma akwai wato yarjejeniya tsakanin ita wannan OACPS, wannan ƙasashen da muka bayani, da kuma ƙasashen Turai da kuma waɗanda suke goyon bayanta. To su ne suka haɗu aka sa hannu a wani agreement, wato wani yarjejeniya a lokacin da ake taron Majalisar Ɗinkin Duniya na 73 kenan. Akwai yarjejeniya guda 103 da aka yi akan wannan yarjejeniyoyin. Amma babban al'amari a ciki da za a fahimta shine an yi shi ne saboda a samu haɗin kai na ƙasashen duniya, wato abin da Turawa ke ce ma cooperation, a samu kuma haɓaka tattalin arzikin ƙasashe, a samu kuma ci gaba wajen ɓangaren wato zamantakewa na mutane da kuma abubuwan da suka shahi yanayi. To an yi wannan ne saboda a samu ci gaban zamantakewa tsakanin mutane, amma ba wai dan an yi shi saboda wata manufa daban kamar da mutane suke ta bayani.
Eh. To dama manufar nan kamar ɓangaren zamantakewa ne wasu ke ganin ta saɓa wa tsarin dokar Najeriya saboda zargin tana ƙunshe da batun masu neman jinsi ɗaya.
A'a, wannan ba gaskiya ba ne, wannan al'amari ba haka yake ba. Ita Najeriya ta sa hannu ne ranar wato Juma'a da ta gabata kenan, 28 ga watan Yuni da ta wuce. Kuma kafin a sa hannun nan sai da aka kafa kwamiti Shi wato wanda ke shugabancin wannan kwamiti din shine ministan kasafin kuɗi da sanata Abubakar Atiku Bagudu, amma kuma akwai ministan harkokin waje da kuma wato ministan shari'a, wato Minister of Justice. Sai da suka duba aka tantance cikin wannan ka'idoji guda 103 da aka shimfiɗa, sai da aka tabbatar da babu guda ɗaya da ya saba ma ko dokan Najeriya ko kuma dokan zamantakewa da muke ciki kuma namu wato al'adunmu. Haka misali, duk wani maganganu da ake na riɗi cewa wai an kawo wannan saboda wani abu daban can wurin, to gaskiya ba haka magana take ba. Najeriya da kuma gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba za su yadda a sa hannu a wata doka da za ta jawo matsala ko kuma za ta saba ma dokokin da muke da su na ƙasar nan ko kuma al'adun da muke da su a ƙasar nan ba za a yi haka ba.
To kamar wasu na cewa me yasa a baya Najeriya ta ƙi amincewa da yarjejeniyar, me yasa sai yanzu?
Duk wani abu ai in ka ba amince da abu da ba aka dawo da shi, duk wani abu idan misali an duba an ga cewa akwai wasu abubuwa da suka saba ma dokokinmu, dole a tsaya a tantance su, a zare su, a fitar da su daga cikin wannan yarjejeniyar da za mu sa hannu. Yanzu kuma an kawo lokaci ne da aka tabbatar da lalle duk abin da aka saba ma hannu na farko ba zai saba ma dokokin ƙasar nan ba. Wato tsarin mulki namu da constitution namu da duk wata doka da muke ita a ƙasar nan bai saba mata ba. Duk wani abu da zai saba ma addinin mu, ina tabbatar maka cewa baya cikin wani al'amari, ba za a yarda da shi ba. Gwamnati ba ta sa hannu akan abin da zai karara zai fito ya saba ma addinin mu ko ya saba ma dokan mu ko kuma ya saba ma al'adun mu, wannan baya ciki.
Ministan watsa labaran Najeriya Muhammad Idris kenan. To har yanzu dai a Najeriya, Majalisar Dattawan Ƙasar ta amince da ƙudurin dokar nan da ke neman kafa hukumar bunƙasa yankin Arewa ta Tsakiya, wato North Central Development Commission. Kuma yanzu ɓangaren Majalisar Wakilai ta Tarayya ne ake jira yayi nasa aikin akan wannan ƙuduri. Amincewa da ƙudurin dai ya biyo bayan duba rahoton da kwamitin ayyuka na musamman ya gabatar ne. Ga dai ƙarin bayanin da Sanata Muhammad Sani Musa mai wakiltar mazaɓar Neja ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya ya yi game da wannan ƙudurin doka a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mu mun gama aikin mu, mun yi fasin, yanzu abin da za a rage mu duba shine a majalisar wakilai ta tarayya su kuma su yi ƙoƙari su gama nasu a haɗa. In komai ya zama daidai tun da concurrence za a je a yi, shikenan kurin sai a kai wa shugaban ƙasa ya sa hannu kamar yadda aka haɗa sauran na wayansu sashe-sashe na ƙasar Najeriya.
Wato yana gab da zama doka kenan shi wannan ƙudiri.
Insha Allah, inda shugaban ƙasa ya sa hannu za ta zama doka.
Nan da zuwa yaushe?
Eh to, tun da ba ni da wuƙa a hannu, ba ni iya cewa ga lokacin da zan iya yanka nama. Mun riga mun gama namu, ba ni iya cewa ga ranar da za a sa hannu ko ba za a sa hannu ba.
To me wannan ƙudirin doka ya ƙunsa?
Yadda za a gyara arewa ta tsakiya wurin bata ruwan famfo, hanyoyi masu kyau, manomanmu ya za mu yi mu taimaka musu a bunƙasa, ya za a kawo tsaro a cikin sashen nan na arewa ta tsakiya, ya za a kawo tsaro saboda akwai state kamar za ta zo gare mu ba.
To wani zai ga kamar a'a, kamar don kun ga an kakkafa a wasu wurare ne yasa kuke ƙoƙarin ku ga kuma an kafa maku irin wannan hukuma.
A'a, a'a, ba dan an yi wa a wurare daban-daban kuma ai muna da lalurai. Ko saboda laluran da muke da su sun yi yawa kuma dole a yi irin wannan commission na a sata. Yanzu ka duba 'yan bindiga kullum kwashe mutane, kashe mutane da suke yi da sauransu, shiga gona a yi ta ɓata ma mutane gona, a yi tashin hankali da mutane musamman na karkara suke gani. Ai akwai babban matsala wanda yake dole mu nemi wayansu hanyoyi da za mu iya gyarawa. Idan muka zo ta wannan kwamishin, yadda ake ba wayancan kuɗi suke aiki, mu ma kaga sai a ba mu kuɗi, mu ma mutanen mu sai a je a yi aiki. A ba da ruwan sha, a gyara hanyoyi, a bunƙasa noma, a taimaka ma al'umma.
Duk abin da ake yi kenan wanda yake mu mun ga ya cancanta mu ma a yi mana, musamman saboda irin hare-haren da ake kai ma mutanenmu.
Sanata Muhammad Sani Musa kenan mai wakiltar mazaɓar Naija ta Gabas a Majalisar Dattawan Najeriya. To a Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata ne, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa jam'iyyar Labour ta lashe babban zaɓen Birtaniya. Tuma da gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Haiti, inda sakamakon rashin zaman lafiya daga mayaƙan sa kai na Haiti ya gurgunta al'amura da sauran harkokin ƙasar. Yawancin mutane a Haiti dai sun ƙaurace wa gidajensu yayin da ƙungiyoyin da ba sa ga maciji da juna ke fafatawa domin karɓe iko da babban birnin ƙasar. Ana fatan zuwan sojojin Kenya zai taimaka wajen dawo da zaman lafiya a ƙasar da ke yankin Caribbean. Ga rahoton da wakilin na Lagos Umar Shehu Elleman ya fassara mana.
Babu abinci ko wani da ke da mutunci a tsakankanin waɗanda suka tsere daga gidajensu, domin kuwa kowa ka gani na tserewa tashe-tashen hankula a titunan birnin Haiti. Bisa alƙaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar, tashe-tashen hankula daga 'yan bindiga da ba sa gamaci da juna kan yi na zuwa da kashe fiye da mutum ɗaya a kowace sa'a cikin watanni 3 na farkon shekarar nan. A yanzu haka ƙungiyoyi da ke ɗauke da makamai ne ke iko da ɗaukacin unguwanni. Haka kuma jama'a na rayuwa cikin fargaba don gudun kada a sace su ko a azabtar da su ko kuma a kashe su. Wasu daga cikin waɗanda aka tilastawa barin gidajensu sun ƙare a tantuna cikin sansanonin wucin gadi da aka kafa a makarantu a babban birnin Haiti da Port-au-Prince. Jean Bart yana ɗaya daga cikin waɗannan mutane.
A yanzu haka rayuwar tana cike da sarƙarƙiya, maganar gaskiya kenan. Ba mu da lafiya, zan iya zama kwanaki a nan ba tare da ɗora sanwa ba. Ba ma samun yin barcin kirki, babu abincin da za mu ci, komai yana da rikitarwa, babu yadda za mu samu sukunin kwantawa da sunan samun hutu.
Wani ɗan ƙasar Haiti da ya rasa matsuguninsa, Jean Patrick, ya yi mamakin dalilan da ya sa hukumomin ƙasar ba sa yin wani kataɓus don shiga tsakani.
Matsala ita ce Haiti bata bayar da taimakon komai ba, sai dai a yi ta jin saukar ruwan harsasai waɗanda ke hannun matasa a Haiti. A nan kusa da Champ de Mars babu wanda zai iya zuwa wurin, babu wanda zai iya tafiya kan titi hankalinsa a kwance a wannan ƙasa. Ana iya sace mutum, gashi kuma babu abinci.
Asali dai ƙasar ta fada cikin rudani a farkon wannan shekara, wani lamari da ya sanadin murabus ɗin Firayim Minista Ariel Henry. Bayan kusan watanni 3, al'amura sun tsaya cak a ƙasar. An kafa wata sabuwar majalisar shugaban ƙasa da ke da yaunin dawo da zaman lafiya. Wasu makarantu da kasuwannin abinci sun sami damar sake buɗewa, amma a yankunan da ke da tsaro a cikin birnin, kamar dai a nan Pocheville. Amma har yanzu rayuwa ta ƙi daɗi sakamakon rashin zaman lafiya ga ƙananan 'yan kasuwa kamar Cesar.
Wani lokaci kuna cikin tsakiyar sayar da hajojinku a titi, sai dai kawai ku ji ƙarar tashin bindiga. Kuna jan harbe-harbe, kuma dole ne ku gudu zuwa gida ba tare da hajar ku a hannunku ba, kuma ba tare da kuɗi ba. Komai kun watsar don dai tsira da rai.
Ana fatar zuwan rundunar tabbatar da zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin Kenya da kuma goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya don su dawo da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Amma kuma gungun 'yan bindiga da ba sa ga maciji da juna Waɗanda kuma su suka mamaye ƙasar babu wai suna da azama kuma a shirye suke su tunkari koma wane ne da yaƙi.
Rahoton da Umar Shehu Elleman ya fassara mana kenan. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, can ma kan batun rashin tsaron. Inda al'ummar garuruwan da ke karamar hukumar mulki ta Sabon Birni da Isa da ke gabashin Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da tserewa daga gidajensu sakamakon hare-haren 'yan fashin daji. A kwanan nan dai ɗaruruwan mazauna yankunan da suka hada da mata da ƙananan yara ne tashin hankali ya tilasta masu barin garuruwansu. Sannan ba su da damar zuwa gonaki domin yin nema. Daga Sokoto ga rahoton da Zubairu Ahmad ya aiko mana.
Garuruwan Yar Bulutu da Gomozo da Kwatsal na daga cikin waɗanda masu ɗauke da muggan makaman suka addaba ta hanyar kai musu hari da ɗora haraji ga mutane tare da garkuwa da su domin neman kuɗin fansa, inda yanzu haka gidajen su ke neman zama kufai daga dabbobi sai tsuntsaye sakamakon barin su da jama'a ke ci gaba da yi kusan rana zuwa wasu yankuna a jamhuriyar Nijar, inda suka bayyana da mafi tsaro fiye da garuruwan su. Wannan mazaunin garin Yar Bulutu ne a ƙaramar hukumar mulki ta Sabon Birnin jihar Sokoto ya shaida ma BBC cewa galibin mazauna yankunan sun gudu sun bar gidajensu.
Yanzu zaman da ake ba mu da halin da za mu je daji mai shuka. Muna cikin shuka sai in mun ga sun kewaye mu da ma shuka, wasu ma su halbe, wa'ansu kuma su ɗauke su wuce a bansu. Akwai Kwatsal, akwai Malamai, akwai Jijjira, akwai Gomozo. Garuruwa ne dai akalla cikin dajin nan sun yi 20 wayanda ana cikin wannan damuwa. Akwai Keke Keke wanda yake cewa akwai ranar da suka zo da safe suka koma suka zo da yamma, sun kori kowa, babu kowa cikin garuruwan ɗin da sun ga akwai keken ma wata rana da suka zo kada mutum suka yi da suka kada shi wani babba ne cikin garin, suka yanke shi, suka ce kun ga wannan mataki to mataɗi ne wannan, domin cewa muna son mu tabbatar muku da cewa kuɗin da muka azamu ko ku ba mu ko kuma in mun ka taho duk wanda muka kama yankan rago za mu mishi. A ranar nan da daddare wa'yansu a hanya suka kwana, wasu cikin daji suka kwana.
Akwai jami'an tsaro da aka tura wuraren ku?
Wallahi ba kuwa, akwai matakan tsaro a da sani na amma ba sa aiki gaskiya. Lokacin da duk bare za su shiga cikin gari idan aka kira su wani lokacin ba su ko zakkuwa, wa'yansu lokacin kuma suna isuwa wajen ɗin kayan su ƙara sun fita sun wuce abin su.
Mutanen garuruwan sun ce matsalar ta kai ba za su iya zuwa gona ba tare da rakiyar 'yan banga ba, abin da ke barazanar lalacewar gonakinsu da suka shuke saboda fargabar 'yan fashin daji, kamar yadda wannan da ya nemi a sa kai sunansa ya shaida min.
Kuma ba zuwa daji zo ya noma, ka je wani shuka an ka an kashe ka.
Su waɗannan 'yan bindigar kamar akwai wasu ƙa'idoji ne da suka gindaya muku ko wani haraji ne suke ƙoƙari su karɓa a hannunku?
To gaskiya sun aza musu kuɗi gomozo har so uku, har so uku ara su suna bada, kuma sannan sun hana su zuwa daji, kuma sannan garin ba kowa ga wani. Muna ci ne ma abinci a samu sauƙi, to so ne kaga an ba noma abinci ya ga ya samu abinci.
Kazalika na tuntuɓi mai ba gwamnan jihar Sokoto shawara kan lamuran tsaro Kanal Ahmed Abdul, wanda ya shaida min mara garuruwan. Daga baya ya turo min saƙon karta kwana cewa ya soma halartar wani taro na tsaro, amma har kawo hada wannan rahoton bai sake tuntuɓa ta ba. Yankin na gabashin Sokoto da ya hada da Isa da Sabon Birni da Magwadabawa na daga cikin wuraren da 'yan bindiga suka addaba. Ko watan da ya gabata ma wasu maharan sun mamaye garin Takalma da ke karamar hukumar mulki ta Isa, inda suka kashe mutane da dama tare da yin garkuwa da mata da yara ƙanana baya ga sace fiye da dabbobi 150. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma na siyasa duka dai a Najeriya. A duk lokacin da ake batun 'yan siyasa a ƙasar da suka jajirce tsawon shekaru a jam'iyya guda ba tare da sauya sheka ba duk da rashin gwamnati, dole ne a ambaci tsohon ministan albarkatun ruwa na Najeriya Barista Muktar Shehu Shagari, wanda kuma mataimakin tsohon gwamnan jihar Sokoto ne Sanata Alu Magatakarda Wamakko. Yayin wata ziyara da ya kai ofishinmu na Abuja, Usman Minjibir ya tambaye shi koya aka yi aka haihu a ragaya. To sai dai ya fara ne da yin tsokaci kan cikar Najeriya shekaru 25 akan turbar demokuraɗiyya ba tare da yankewa ba.
To babban abin da dai zan ce shine alhamdulillahi demokradiyya Ta miƙe ta tsaya da ƙafafunta har an kai shekara 20 da wani abu. Abin da dai kawai zan ce shine, a lokacin da muka fara, in ka dubi mutanen da suka fito suka kafa waɗannan jam'iyyu, da jam'iyyar PDP da jam'iyyar ANPP da sauransu, mutane ne waɗanda yake nagartattun mutane, waɗanda yake su kishin ƙasa ne da kishin talakawa shine a gabansu.
Na yanzu kamar ba haka suke ba?
Eh to, abin nan gaskiya, mutanen da suke na yanzu ba za a faɗi Adamu Ciroma ba ka dubi wani a yanzu ka ce ga wanda ke kamar shi. Ba za a faɗi Tiwa Ɗanjuma ba ka ce a'a, ga wani wanda ya fi shi. Ba za a ɗauki mutane kamar irin su Muhammadu Rimi, Allah ya ji kansu, misali kamar su Solomon Lar da dai sauran manya-manyan mutane waɗanda yake renon su Sardauna ne. Saboda haka irin nasu tunane, su tunanin su ba tunanin a tara dukiya ba ne.
To kamar su waɗannan dattawa da kai magana, ba su reni wasu ba ne haka?
Eh, sun reni wasu, don ni ina ɗaya daga cikinsu. Saboda lokacin da Obasanjo ya naɗa ni na zama minista, waɗanda suka fara nuna min yadda ake aiki shine Janar Tiwa Ɗanjuma da Adamu Ciroma musamman. To siyasa daga baya ta zo ta koma ba a dubin girmanka ko mutuncinka ko inda ka fito da sauransu, sai dai in kana da kuɗi kurum ka je ka ba mutane a zaɓe ka, ka zo ka abin nan. Saboda haka sai su tashi daga abin da muke kira integrity zuwa ga abin da ya koma me za ka iya badawa.
To kenan kamar a tsawon shekarun nan ba a samu ci gaba ba kenan?
A ai ba a cewa ba a samu ci gaba ba.
Waɗanne ne ci gaba misali?
Domin ci gaban da za ka gani an samu shine za ka ga cewa a gashi nan an yi tituna, ana ba mutane ruwan sha, ana wane ne, ana wane ne, amma dai duk da haka akwai abubuwa waɗanda suke son rai ya shigo a cikin siyasa.
Wato ba a kai ga ci gaban da ake buƙata ba.
To ni na ganin har yanzu muna da saura.
Tun 1999 da aka yanke wa PDP cibiya kake cikin wannan jam'iyya. Sai a baya bayan nan kuma ka koma wata jam'iyyar.
Haka ne.
Ya aka yi aka haihu a ragaya?
To, kamar dai da zan gaya maka, a duk wani wanda yake jam'iyyar PDP a jihar Sokoto a halin yanzu dai yana bayana dan ya iske ni. Domin duk abin da za a kafa jam'iyya ta PDP a Sokoto, ina zaman legal adviser ne na kai shi Sokoto, kuma muka yi wa muka kafa kamin waɗanda suke nan suke cin gajiyar ta su shigo. Waɗanda suke cikin jam'iyyar PDP din a halin yanzu, waɗanda ke cin gajiyar ta ba su da buƙata da ni. Misali, ba su damu da ƙwarewa ta ba, ba su damu da irin yadda na ɓata lokacina da dukiyata da lokacina da sauransu wajen gina jam'iyyar PDP da ɗaukarta da taimakon jama'a kashi-kashi. Sannan ina ganin kuma suna ganin kamar cewa ina nan wannan jam'iyya ɗin na tare musu wani abu. Sai na ga cewa to gara tun daga gwamna na wanda muka yi gwamna tare da shi, kullum suna nema na cewa in shigo jam'iyyar APC, amma na ki shiga. To lokaci yayi, waɗanda suke tare da ni sun ga cewa kai, lokaci fa yayi, saboda siyasan nan fa ba fa aiki ne wanda Ubangiji Allah ya aza sai mun yi ba. To ya kamata mu ɗaga da kai mu koma wata sabon jam'iyya, mu ga kuma abin da Allah zai.
Barista Muktar Shehu Shagari kenan, tsohon ministan albarkatun ruwa na Najeriya kuma tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto. To yanzu kuma sai labarin wasanni a taƙaice tare da Buhari Muhammad Fage.
A yau ne za a ci gaba da fafatawa a gasar Euro 2024 ta nahiyar Turai a wasan kusa da dab da na ƙarshe. Za a fafata a wasanni biyu a yau. Na farko tsakanin mai masaukin baƙi Jamus da kuma Spaniya. Jamus ta samu tsallaka wannan gurbi ne bayan doke Denmark da ta yi da ci 2 babu ko ɗaya. Spaniya kuma ta doke Georgia da ci 4-1 a wasan zagaye na ɗin 16. Za kuma a fafata tsakanin Portugal da Faransa a wasa na biyu. Portugal, wadda ta lashe gasar a 2016, ta doke Slovenia ne a bugun fanariti a wasan da ta tsallake rijiya da baya. Ita kuma Faransa ta samu nasara ne ta doke Belgium da ci 1 mai ban haushi. Najeriya za ta fafata da Benin, Rwanda da kuma Libya cikin jerin jadawalin neman gurbin shiga gasar nahiyar Afirka ta 2025. Hakan ya biyo bayan fitar da jadawalin gama gari da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka ta yi a jiya Alhamis. An raba jadawalin ne a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu. An raba tawagar ƙasashe 48 zuwa rukuni 12, yayin da yake ƙasashe biyu ne za su fito daga kowane rukuni su samu damar zuwa Morocco a watan Disambar 2025. Najeriya za ta fafata da Benin, wadda ta doke ta a wasan neman shiga gasar kofin duniya ta 2026. A fagen tennis kuwa, Harriet ta yi waje da 'yar wasan Birtaniya ta ɗaya Katie Boulter.
Tare da kaiwa zagaye na uku a gasar Wimbledon, 'yar wasan tennis ɗin mai matsayi na 94 a duniya ta ɓarke da kuka ne lokacin da ta yi nasara da ci 4-6, 6-1 da kuma 7-6. Mai shekara 27 ɗin za ta fafata da Wang Xiyu 'yar ƙasar China a wasanta na gaba.
To a gaida Buhari Muhammad Fage, ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya haɗa, a gaida Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗa a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.